Cikin sunan Uba da na Da da na Ruhu Mai Tsarki. Amin. Uba mai tsarki mai iko duka, mahaliccin sama da ƙasa, yabo da girmamawa su tabbata gare ka daga yanzu da har abada. Ga mu mun zo gaba gare ka domin musamman mu yi tunani akan kalmominka zuwa gare mu a wannan Lahadi na 12 a shekara. Bari Ruhunka ya bishe mu, bari Ruhunka ya jagorance mu. Albarkacin Danka Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. ‘Yan uwa kaunatattu, mun zo ne a yau musamman domin mu yi tunani akan kalaman Yesu, kalaman Allah zuwa gare mu a wannan Lahadi ta 12 a shekara. Lahadi ce musamman inda musamman shi Allah ya so ne mu yi tunani akan bishewan shi da kuma aikinsa na ceto a kowane irin hali da muka samu kawunanmu. A karatunmu na fari mun ji yadda musamman ya ba da amshi zuwa ga shi Ayuba. Ayuba da ya samu kansa a cikin mawuyacin hali, inda yana tunani da cewa Ubangijin Allah ya yashe shi, Ubangijin Allah bai tare da shi. Amma Allah ya gaya mishi da cewa ni da na iya na kawo ƙarshe ga musamman tashiwan da kuma tashiwan rakuman ruwa da kuma duk ababa da ke musamman kawo rashin jituwa. Ni ne ba zan iya kawo maka, ni ne ba zan iya kawas da wannan rashin lafiya da kake ciki ba. Ni ne ba zan iya kawo ga ƙarshe damuwoyinka ba. A ƙarshe ya gane da cewa Ubangijin Allah na da amshi musamman a lokata ɗin nan da muna gan kamar Allah yana nesa da mu. A wannan lokaci ne musamman Allah na tare da mu. Sa'ilin nan kuma a karatunmu na biyu, an bayyana mana irin ƙauna da Allah yake da shi zuwa gare mu. Kamar yadda catechism namu ƙarami ta yi mana kalmomi da cewa uwa ta iya mantuwa da jariri mai shan mamanta ne? Ko da ta iya, Ubangijin Allah da muke bautawa mai madawwamiyar ƙauna ne, wanda ba zai iya ya manta da mu ba. Saboda haka a karatunmu na bishara kuma mun gan Yesu a wannan teku ɗin nan na Galili tare da manzanninsa. Yesu an gaya mana da cewa yana tare da su a cikin wannan teku, amma ya kasance musu kamar Yesu na bacci. Sa'ilin nan ga su nan suna cikin teku, sai rakuman ruwa, ruwa ta tayar masu, wanda har sun fara lotsewa a cikin ruwa. Amma abu ɗaya da nake so mu gane a yau shine, sa'an da suna lotsewa a ruwan nan, ba su fidda zuciya ba. Sa'an da suna lotsewa a ruwan nan, suna cikin, sun ɗau kururuwa, suna kuka domin ruwan nan musamman yana ƙoƙari kamar ya kawas da su. Amma a ƙarshe ba wanda ya tsalle ya bar cikin wannan teku, ya bar cikin musamman wannan jirgin ruwa. Ba wanda ya tsalle ya bar jirgin ruwa a wannan lokaci. Amma abin da suka yi shine, ba su bar cikin jirgin ruwan ba. Abin da suka yi shine suka ɗau kururuwa, suka yi kira ga Yesu, "Ya Ubangiji, ka cece mu, gama ruwan nan, rakuman ruwan nan na kawas da mu." A ƙarshe da Yesu ya ji haka, an gaya mana da cewa Yesu da ya tashi sai ya daga hannunsa ya kuma yi kira ga wannan iska da kuma tekun nan da tana kawas da su, ya ce mata, "Shiru." Bayan haka an gaya mana da cewa me ya faru? Sai komi ta kwanta, iskan ta kwanta, teku ta kwanta, komi ta yi shiru. Sai an bar su kawai da mamaki. Suka fara tambayoyi a tsakaninsu, "Wane ne wannan wanda har rakuman ruwa ke saurare shi?" Wannan ya nuna mana da cewa Yesu shi ne uban duniya da komi da ke a cikinta. Yana da izini ya kawas da komi, yana da izini ya kuma sa komi ya rayu.
Shi ne mai ba da rai da mai ɗauke shi kuma. Wannan ya nuna mana to da cewa a duk halin da mun sami kawunanmu, kowane mawuyacin lokaci da muka sami kawunanmu, komin wuyan abin, komin wuyan lokacin da muka sami kawunanmu, kar mu manta, kada mu fidda zuciya, kada mu fita daga cikin wannan jirgi, kada mu fidda zuciya. Amma idan mun kawo kukanmu ga Yesu da bangaskiya, da taurin bangaskiya, abin da na kira taurin bangaskiya shine bangaskiya wanda mutum ya sa zuciya a lokacin da duniya tana zato za ka fidda zuciya, amma a duk irin wannan lokaci sai ka sami kanka har wa yau ka ba da gaskiya, har wa yau ka sa zuciya ga Yesu. A irin wannan bangaskiya Yesu baya manta, baya mantuwa, kuma Yesu baya kasa ya biya buƙata. Zabura Sura 125 ta ce, ba wanda ya daga zuciya kuma ya kawo kuka ga Yesu wanda za a kunyata shi. Addu'ar mu a fatan da kuma fatan mu a yau shine a duk irin damuwoyi da kuma duk irin mawuyacin lokaci da kake ciki da kike ciki, daga zuciya ga Yesu, kai kuka ga Yesu, shi kuma zai biya maka, zai kuma biya maki bukatunki. Mu yi addu'a. Uba mai tsarki mai iko duka, mahaliccin sama da ƙasa. Ga ‘ya'yanka nan sun daga zuciya zuwa gare ka, suna ba da gaskiya, kai za ka bishe su, kai za ka cece su, kuma kai za ka kawas da kowane irin mawuyacin halin da suka samu kawunansu a ciki. Ko a ƙasarmu Najeriya, ko a jihar tamu. Mun kawo duka damuwoyinmu zuwa gaba gare ka. Bari kai ka kawas mana da su. Bari kai ka albarkace mu. Albarkacin ɗanka Yesu Almasihu Ubangijinmu. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku. Albarkar Allah Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki ya sauko a bisan ku, ya bi tare da ku daga yanzu da har abada abadin. Amin.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.